Jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa yana da cikakkiyar niyya na haɗa kai da manyan 'yan hamayyar Najeriya domin ƙwace mulki daga hannun jam'iyya mai mulki. Sai dai ya jaddada cewa dole sai baki ya zo ɗaya kafin hakan ya tabbata. Kwankwaso ya kuma yi ƙarin bayani cewa duk da ana ambaton sunansa a shawarwari masu mahimmanci, ba a tuntuɓe shi kai tsaye ba. A cewarsa, haɗin kai na gaskiya da jituwa tsakanin 'yan hamayya ne kaɗai zai iya kawo nasara a siyasar Najeriya. Dole mu haɗa kai cikin gaskiya idan muna son ceto Najeriya daga matsalolin da ke addabarta, in ji Kwankwaso. Jagoran NNPP ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki a siyasar Najeriya da su yi aiki tare da girmama juna domin ganin an cimma nasara da za ta amfani al'umma baki ɗaya. Haɗin kan 'yan hamayya zai iya zama hanya mai tasiri wajen kawo gyara ga Najeriya, amma dole ne a samu cikakkiyar fahimta da jituwa a tsakanin ɓangarori daban-daban, in ji Kwankwaso. Lokaci ya yi da za mu sanya ƙasarmu gaba, kuma mu yi aiki tare domin gyara al'amuran talakawa, Kwankwaso ya sake nanatawa.